Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zan maida ke classic school ta manyan mata masu aji. So kawai nake ki rinƙa yi min biyayya kuma ki yi duk abin da na ce. Insha Allah zan yi ƙoƙarin aikata hakan. Ƙoƙarin sauke wayar daga kunnenta take ta shigo da sauri ta ƙaraso inda take zaune tare da ƙwace wayar daga hannunta. Tana mai tambayar ta cikin hargagi, "Me kika aikata, Jadida?" Abin da kika gani shi na aikata. Na kira Momi Nafisa ne na shaida mata inda kike da abin da kike son aikatawa. Ke har ma da halin da kike a cikin shi yanzu. What? To sa ki na yi ko na ce miki ina da buƙatar hakan ne? Wai me yasa kike yawan son shiga cikin rayuwata? Ko dan kin ga ina zaune a gidanki ne? Haba Zinat, me ya kawo wannan maganar? Kin san irin girman alaƙar da take tsakanina da ke? Ko kin manta da hakan ne? Alaƙa kike magana a kai? To ai kin gama lalata ta, kin sa almakashi kin datse igiyar da ke tsakaninmu. Don me za ki aikata min haka? A'a Zinat, kar ki ce haka, ba wai na kira Momi Nafisa ne domin wani dalili na daban ba. Ƙoƙarin sama maki mafitar da ta dace nake saboda na ga idanuwanki sun rufe kina ta ƙoƙarin aikata babban kuskure da za ki kasa iya gyara shi. To sai me, ina ruwanki, ba rayuwata ba ce? Ko kina damuwa akan haka ne? Eh, ina da ita kuma ba zan iya zuba ido in bar ki ki aikata abin da zai iya cutar da ke ba. Matuƙar ina da hanyar da zan iya fitar da ke daga cikin halin da kike son jefa kanki. Ok, sai ki ci gaba. Amma yau zan bar miki gidanki, sai mu gani ko kina da wata sabuwar hanyar da za ki bi ki ci gaba da shiga rayuwata. Kar ki aikata haka, Zinat. Idan kuma kin dage akan sai kin tafi, ki jira Momi Nafisa tana kan hanyar zuwa gidan nan. Ku haɗu da ita, daga nan sai ki yanke duk abin da kika ga dama. My friend, sorry to say, amma ba zan canza daga ƙudurin da na yi niyya ba. Idan ta zo ki ce mata ina kewarta. Kuma a koda yaushe a shirye nake da in dawo gida da zarar sun warware ƙaddararren auren da suka laƙaba min. Tana kaiwa nan ta juya ta bar mata living room ɗin, ko ta kan sauran kayanta da ke bedroom ɗin ba ta bi ba. Dama daga shopping ɗin 'yan kayan da za ta riƙa sawa da amfani da su take. Ita Jadidan da kanta ta bata kuɗin ta siyo. Ita kuma sai faman kiranta take amma ko ta kanta ba ta dawo ba. Ƙanƙanuwar tazara ce tsakanin fitar Zinat da isarwar Momi Nafisa. Kusan duk a firgice take. Ina Zinat ɗin take, mara mutuncin yarinya? Tana ina? Sunkuyar da kai ƙasa Jadida ta yi ba tare da ta iya cewa da ita komi ba. Zinat, Zinat, kina ina? Ki fito in ganki, mara kunyar banza da wofi. Shiru ta ƙara ji ba ko motsinta. Tana ina ne? Na ƙagara in ganta ko na samu damar da zan juye mata duk abin da ke a cikina. Momi Nafisa, ki yi haƙuri, amma Zinat ta bar nan gidan sakamakon iske ni da ta yi ina waya da ke. What? Ta sake guduwa? Ko wane irin hauka ne ke damun Zinat? Kuma yanzu gidan uban wa ta tafi? Ban sani ba wallahi, na yi iyakar iyawata wajen ganin na shawo kanta, amma hakan ya faskara. Daga ƙarshe ma a tsiyace muka rabu da ita. Ok. Ba komi, ta je, duniya ce ta ishe ta riga da wando. Don haka za ta iya aikata duk abin da take so, ba ruwana. A'a Momi Nafisa, ba a yi haka ba. Addu'a da janta a jiki shi ne abin da take so. Wataƙila za ta iya canzawa in an yi nasara. Ashe kin san da haka amma kuma kika ajiye ta a gidanki tunda ta baro gida ba tare da kin sanar da iyaye ko wasu na kusa da ita ba? Momi Nafisa, wallahi ba haka ba ne ba. Na so in yi amfani da hakan wajen ganin na sauya mata ra'ayi da tunani ne, ba wai da wata manufa ta daban na aikata hakan ba. To yanzu me hakan ya haifar? Shin ba wata sabuwar matsalar ya ƙara haifarwa ba? Don Allah ki yi haƙuri, amma ba nufina kenan ba. Ki gaya mata ta guji ranar da zan yi ido biyu da ita. Shi ne saƙon da na bar mata, ki ba ta. Tana kaiwa nan ta fita daga living room ɗin tana jin wani zafi daga ƙasan zuciyarta. Yana taso mata tamkar ta fashe da kuka haka take ji. Ina za ta da wannan abun kunyar don Allah?
Inda Allah ya taimaka mata ba wanda ya san ina za ta zo. Da bata san me za ta iya cewa mutanen gidan ba. Wai waye nan yake ƙoƙarin karya min ƙofar ne? Ta faɗa hakan tana mai ƙoƙarin buɗe ƙofar. Zaro idanunta waje ta yi. Wow, princess! Ke ce nake gani ko har yanzu bata sake ni ba ne ba? Kin san muguwar akwai sa mutum gane-gane. In kin gama shanya ni sai ki bani hanya in wuce. In kuma nan za mu tsaya sai in ji. A'a, ba a yi haka ba, shigo, ai kin fi ƙarfin haka. Duk tana magana ta ne cikin yanayin wacce ta bugu. Sai da ta kawo mata ruwa mai sanyi daga fridge sannan ta samu wuri kusa da ita ta zauna. Me yake faruwa ne na ganki haka a cikin irin wannan lokacin? Kuma ga shi kin yi wuri-wuri duk kin faɗa. Ke dai bari Biba, abubuwa ne da dama suka taso ni a gaba. Kai tsaye ina son in ɗan zauna a nan na wani lokaci in ba damuwa. Haba ke kuwa, ai kin san kin fi ƙarfin wannan 'yar buƙatar a wurina, beside kusan da kuɗinki ma aka sayi gidan, ai kin ga kenan ke ma mai iko ce da shi a koda yaushe. Okay. Baby, me ya kawo wannan zance? Ni na manta ma da hakan ma tuntuni. Ai na zo na wahala sosai matuƙa. Kar ki ga yadda mai motar ya rinƙa bin kwazazzabai da ni. Wani lokacin ma in muka shiga wani ramin kaina har saman motar yake bugawa. Oh sorry. Kin san hanyar layin namu ba ta da kyau sosai. Na gani kam, don da ƙyar ma na iya gane gidan, kin san zuwa na ɗaya. Yanzun dai nuna min bedroom ɗin da zan kai kayana ko na samu in ɗan watsa ruwa a jikina. In samu salama. Ki zaɓi kowanne daga cikin biyun cap. Wancan ɗayan nawa ne. Okay, thanks a lot. You are the one and only to me for now. Na ji daɗin hakan sosai, mu je in taya ki ɗaukar kayan naki. Ya Nahid, don Allah ka bar ni in bi ka mu tafi tare. Ta ƙare zancen fuskar na komawa kalar tausayi. I'm sorry sweetie, but ba za ni da ke ba. Kai don Allah, to saboda me? Jiya fa mun je da ke kuma sai a ce yau ma sai a sake ganin mu mun koma tare. Ko ba ki ga safiya ce yanzun ba? Don Allah ni dai ka gani kaɗai fa za ka bari a cikin gidan. In dan wannan ne da na isa zan turo miki su Zizi su taya ki zama, shi kenan. Bata ce da shi komai ba sai shagwaɓe fuskarta da ta sake yi. Shi kuma zuba mata ido yayi yana kallon yanayin yadda fuskar tata ta koma. Hakan na sa shi nishaɗi gami da sake gode ma Allah da ya ba shi Maryam a matsayin matar aurensa. Sai da ya jawo ta jikinsa ya lallashe ta yadda ya kamata har ta koma tana dariya sosai. Sannan ya ce da ita zai tafi. Addu'a sosai ta yi masa gami da cewa in ya je ya gaishe mata da mutanen gidan. Sannan ya sake yi ma Jadda Karima ya jiki. Ba wata tazara ce mai nisa tsakanin gidan nasu da gidan sarauta ba, don haka bai wani ɗau lokaci ba ya isa. Kai tsaye apartment ɗin Jadda Karima ya nufa. Tunda dama saboda ita ya zo domin ya sake duba jikinta. Bata ji daɗi ba. A zaune ya iske ta ta gama breakfast. Ɗaya daga cikin bayinta na bata magungunanta tana sha. Masha Allah, da alama jiki ya yi kyau tunda na ga kamar har breakfast kin yi kuma ga shi kina shan magani. Kai dai bari Nahid, ka san jikin tsufa dama sai a hankali. Kusan lokaci kawai ake jira. Da sauri ya katse ta da cewa, Jadda, me ya kawo wannan maganar kuma don Allah? Wallahi har kin sa jikina ya yi sanyi. Dole ai a yi maganar mutuwa tunda tilas ne kowane mai rai sai ya ɗanɗana. Sai ya ɗanɗani zafinta. Na sani, na sani mana, amma don Allah ki bar zancen haka. To shi kenan, ina Mairo take? Fatan kun koma gida lafiya jiya. Lafiya lau muka isa gida, har ma ga kayan dubiya ta haɗo miki. Ta ce a kawo miki. Ya ƙare zancen yana mai jawo basket ɗin da ya shigo da shi ya ajiye mata shi a gabanta. Kai amma na gode. Ka miƙa godiyata a wurinta in ka koma. Zan sanar mata insha Allah, amma fa na zo ne in yi magana da ke. Sai da ta gyara zamanta kana ta ce da shi, ina jin ka, Allah ya sa lafiya ne. Lafiya lau, kawai zaman ki ke ɗaya a gidan nan ne ba na so duba da yanayin jikin naki. Sai a hankali, so shi yasa na ce bari in zo in yi maki magana kawai ki haɗo kayanki mu koma can da zama. Murmushi ta fara yi kafin ta ba shi amsa da cewa, kai kana ganin hakan za ta yiwu kuwa? Kuma in ban da abinka kana ganin mai martaba zai barka ka maida ni can gidanka da zama? I mana Jadda, ai Ban ga aibin hakan ba tunda mominmu ba ta dawo daga ganin likitan ba. Ba sai mu koma can ba? Ta katse shi, hakan ma ba mai yiwuwa ba ne don ko Baba Waziri ya ji hakan ba zai amince ba. Kuma ina samun kulawa fiye da yadda kake tunani. Za ka sha mamaki in na ce maka surukarka Sarauniya Badi'a da kanta take shigowa cikin sashin nan ta yi duk abin da ya kamata ba tare da ta sa wasu bayi ko 'yan aikin gida sun yi ba. Kuma lokaci zuwa lokaci za ka ga ta aiko ko ta zo da kanta domin a duba halin da nake ciki. To shi kenan, na haƙura tunda kin ce hakan. Ina fatan gidan naku lafiya kuke? Alhamdulillah, muna zaman lafiya, masha Allah. Na san haka za ta kasance in har za ta biyo halaye da kyawawan ɗabi'un Sarauniya Badi'a. Tabbas za ka ji daɗin zama da ita. Hakan kam gaskiya, yanzu ma haka so nake in je in gaishe da su Mai Martaba, kwana biyu ban shiga cikin gidan sarauta ba. Oh, ka ce gaishe da surukai za ka. Eh to, haka ne, amma ina son in yi magana ne da shi domin gaba ɗaya shi da Umma suna neman caza mini kai ne. Kamar ya? Umma ce ta kira ni tun last 2 weeks a kan in koma can Lagos, tana buƙata ta a kamfani ɗinta. Shi kuma ya sa an bani Director General na gaba ɗaya Eagle Companies. To na yi masa bayani bayan ta kira ni ya ce a'a. To fa dama can kana aiki a kamfani ɗinta ne. Eh, but amma na fi son in zauna a nan ɗin saboda ko ba komai in ya Irfan ya ga ina nan kuma na tsaya tsayin daka ina aiki yadda ya kamata, zai ji daɗi. Wataƙila ma ya ɗan rage jin zafin abin da Abbanmu ya aikata masa. Eh, kuma fa haka ne. Ko yaya ne na san zai ji daɗin hakan, don haka zan kira ta mu yi magana da ita. Insha Allahu komai zai daidaita. Ba ma sai ka sake cewa da kowa komai ba a cikinsu. To shi kenan, na gode sosai Jadda Karima. Yanzun zan je in gaishe da su kawai sai in wuce. Yauwa, ko me kenan zan kira ka a waya. Ok to, sai anjima. Allah ya ƙara lafiya. Don't touch me, leave me alone. Ta ƙare zancen tana mai kai masa duka da ɗan sauran ƙarfin da take da shi. Stop, stop it or I will hurt you. Ya ba ta amsa a taƙaice, ƙunƙuni ta ɗaura da shi da cewa ai dama a nan ka fi kauri in dai maganar cuta ko wulaƙanta mutum ne. Kai masta ne a nan gurin. Kika ce mene? A'a, ni ba magana ne ba. Bai sake bi ta kanta ba har sai da ya taimaka mata ta tashi gami da saita ta saitin shower ya kunna mata ruwan sanyi da ƙarfi. Sai da ta razana sakamakon saukar ruwan a jikinta har ta kai ga cewa mugu kawai. Murmushi kawai ya sakar mata wanda kai tsaye take kiransa da na mugunta ne. Don ma inda Allah ya taimake ta da kaya a jikinta. Har sai da ya taimaka mata ta fito daga bathroom ɗin sannan ya ƙyale ta. Saura yau ma in na sake turo doctor ya duba ki, ki ƙara ƙin barin shi ya duba ki. Ko ta kansa ba ta bi ba, hankalinta da ƙoƙarinta gaba ɗaya ya koma a kan ta raba kanta da kayan da ke jikinta. Duk da dai ta ɗan ji daɗin jikin nata, ko ba komai za ta samu sassaucin nataccen zazzaɓin da ke damunta. Bedroom ɗinsa Irfan ya koma ya shirya cikin kakin shi wanda ya matuƙar yi masa kyau. Bai fita wurin aiki ba har sai da ya sake kiran doctor da ya zo ya duba ta. Kamar yadda ta faru jiya haka ta kasance, domin ko da doctor ɗin ya sake zuwa Mahnur ƙin buɗe masa ta yi, ya ƙaraci bugun shi ya gama amma ba ta buɗe ba. Daga ƙarshe doctor ɗin ne ya sa waya ya kira Irfan ɗin ya gaya mishi abin da ke faruwa. Sai da ya dafe kanshi kana ya tattara duk kayan da ke gabansa. Ya ajiye gefe ya fito ya nufi gidan kai tsaye. Da keys ɗin hannunsa ya yi amfani suka shiga gidan. Ranshi a ɓace ya nufi inda take. Me yake damun ki ne, ko ba ki da hankali ne? Har sau nawa kike son in turo doctor da ya duba ki amma ki ƙi buɗe masa ƙofa? Shi ne furucin da ya fara fita a bakin shi. Eh, ba ni da hankali, sai me? Ka bar ni in mutu ma mana, ko kana da asara a kan haka ne? A'a, kar ki soma don ba ni da lokacin da zan ɓata shi wajen shashanci. Ga shi nan na zo da shi, yanzun zai shigo, in kin so kar ki ba shi damar da zai duba ki, ki ga yadda za mu ƙare da ke a cikin gidan nan. Kar ma ka wahalar da kanka domin ni ba shi ne abin da nake buƙata ba, just ka bar ni in tafi. Ba ni da buƙatar ci gaba da zama a gidan nan. Duk na tsane shi. Har ya buɗe baki zai ce da ita wani abu kuma ya fasa, sai dogon tsaki da ya ja ya fita daga bedroom ɗin. Yana mai banko ƙofar da ƙarfi. Sai da ya ɗan maida numfashi na wani lokaci kana ya ce da doctor ɗin ya shiga, tana ciki.
Sai dai ko da ya shiga ƙememe ta ƙi bari ya duba ta, kai ko tambaya ɗaya ta ƙi ba shi amsa. Duk 'yan dabarunsu na likitoci sai da ya mata, amma ko kyakkyawan motsi ma ba ta yi ba. Da ya ga abin nata ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai fitowa ya ce da Irfan, "I'm sorry, amma madam ta ƙi bari a duba ta." Rasa me zai yi sai daga ƙarshe ya ce da shi su taho ya duba ta a gaban shi. Shi kanshi ba ƙaramar daga aka sha ba kafin ta bari a duba ta ɗin. Har sai da ya yi da na sanin dokta mace ya kira, ba namiji ba. Yallaɓai, an gama komi da komi, sai zuwa gobe sai a ƙara yi mata allurar. Insha Allah daga nan za ta samu sauƙin zazzaɓin. Ok, mun gode. Amma ba sai ka dawo ba, ko kuma za ka iya turo doctor mace ta ƙarasa mata. Inda buƙatar ka zo ɗin zan kira ka in sanar da kai. Shi duk kanshi doctor ɗin sai da ya ɗan tsaya gami da tunanin ko wani abu ya faru ne ko kuma ya yi wani abu na rashin daidai ne, amma ya kasa gano komi. Daga ƙarshe sai ya ce da shi, "Okay sir." Ya haɗa kayansa ya tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.